Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 'yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan sabon bidiyo. Wannan bidiyo shine bidiyo na ƙarshe cikin bidiyon mu, insha Allahu ba za mu ƙara wani bidiyo ba. Wannan shine cikin bidiyon mu na ƙarshe. To, a bidiyon mu na yau za mu yi amfani da abubuwan da muka ɗan bari kuma sai mu continue kuma da abin da za mu tashi. To, da farko za mu zo nan wajen, za mu zo pages namu, sai mu zo pages, za mu sa about us. Mun sa about us, za mu sa contact us. To, za mu sa contact us. To, a nan wajen za mu zo mu sa contact us. Aha, to gashi contact us. To, sai ka sa a nan wajen wa'insu bayanai, kaman cewa a bayanin da za ka yi, kaman cewa irin, to bari mu duba, za ka yi bayani ne ka rubuta shafi ko kuma wannan shafi ne. To bari dai mu wannan, ba ma so bidiyon ya yi tsawo, bari mu ɗan wannan yankar sai mu text namu. To, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga mun sa wannan, amma to bari mu gyara Gmail namu. Gmail namu shine help.service service at ba at gmail ba ne, at google kuma at tech.com. To wannan shine Gmail namu. Wannan shine abin da za ka yi in dai ka riga ka yi already, kawai sai ka zo za ka yi dogon bayani. Kawai dai mun yi wannan guntu ne saboda mu muna kamar tsokaci ne game da abu. To sai ka zo ka danna. Bancin ka danna ka yi wannan nashi, to har yanzu ai bai publishing ba. Dukkan wayannan page ɗin da muka yi bidiyon su duk ba mu yi publishing nasa ba. To me za mu yi? Sai mu zo mu shiga layout. Gashi nan inda kuke gani layout, ina ji a darasin mu gaba ɗaya ba mu taɓa shiga layout ba. Sai mu zo mu shiga kan layout ɗin nan. Muna shiga kan layout ɗin nan. Already kana shiga layout, abinda za ka zo ka yi shine ka zo ka yi, gashi nan a nan wajen pages. Ka duba dai kawai naka, za ga pages a nan wajen. Za ka zo ga pages kawai naka. Idan ka zo wajen pages ɗin nan, nan wajen akwai abin da ya muku, abin da bai muku ba, duk za ku iya ciccire su. A nan wajen akwai, za ku duba abun wa'insu blog naku da me duk za ku, akwai wani abin da bai muku ba za ku iya cire su. To nan wajen pages sai mu zo mu duba mu kunna. Gashi nan ina ji ya kawo mana wannan, bari mu je mu duba ga asalin zuwa page. Wanda idan ka ga pages nan da mu fas asalin ma ba a kunne ba, sai ka zo kunna shi. To me ya kamata a ce ka yi yanzu? To muna so mu yi publishing na wancan pages namu da muka wannan. Sai ka zo ka danna save a nan wajen. Abin da za ka yi to shine, na farko za ka dawo wannan page naka. Kana zuwa wannan page naka, za mu nuna muku ɗaya ne, mun nuna muku sauran za ku yi. Za ka yi kamar yanzu about us ko contact, sai ka zo ka danna wannan kan arrow kamar share ɗin nan. Gashi nan wannan kamar kan arrow share ɗin nan. Kana danna zai ce ma ka yi share. Kana danna zai ce ma ka yi share. Bari ya nuna muku, sai ka yi copy link ɗin. Yanzu me muka ɗauko? Sai ka yi copy link ɗin. Idan ka yi copy link ɗin, abin da farko za ka zo ka yi, wannan shine about us dasu, about us namu wanda muka yi copy. Sai ka zo ka shiga layout. Sai ka dawo zuwa wannan page ɗin. Kana dawowa zuwa wannan page ɗin, kun ga yanzu ai ya kunnu, da ba a kunne yake ba. Sai mu zo buɗe kan pages ɗin. Sai mu zo mu sa add new item. Sai mu zo mu sa sunan page ɗin a nan. Ga sunan da kuke ganin su gaba ɗaya ma in ka so kawai gashi nan za ka sa a nan, baka da matsala, ba sai ka je ka ma copy wannan da sauransu ba. To yanzu about us za mu sa su kawai, gashi nan link ɗin nashi ma ya shigo. Sai mu zo nan mu ƙara sa contact us. Sai mu zo mu ƙara sa contact us. Gashi nan kawai ma link ɗin ma yana fitowa, ba sai ma ka sha wahala ba. To yanzu gashi nan disclaimer generator, wannan namu shine wanda ya fito. To ga saura privacy policy, duka dai haka za ka yi da terms and conditions. Yanzu ka yi save nasa. To yanzu bari mu ƙara sa terms and conditions namu saboda ba mu sa terms and conditions ba. To gashi nan already mun sa terms and conditions, sai mu saving. Muna saving, idan muka yi review na site namu ɗin, idan mun yi review na site namu ɗin, za ku gani cewa wannan abubuwan sun zauna. Sai mu shiga sai mu yi preview. Muna preview, already zai buɗe mana cikin wannan site ɗin. Za mu iya ganin wa'innan pages ɗin. To sai mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa. Za mu iya ganin wa'innan pages ɗin.
Idan ba mu ga, za mu iya ganin su, ko kuma mu danna menun saman nan. Idan mun danna menun saman nan, wataƙila za mu iya mu gan su. Already pages ɗin sun riga sun fita, baka da matsala da su. Bari mu je mu ƙara bincikawa. To kun ga already mun canja template. To gashi nan about us, ga su nan ka danna mu, gashi nan disclaimer, generator, privacy policy da sauransu. Wannan mun canja template ne, wancan template ɗin ya ƙi. Wannan themes ne ma na cikin website ma, ba ma template ba ne muka canza. Kawai dai mun yi ne saboda mu nuna muku cewa yana fitowa. To wannan shine abu na ƙarshe daga about us. To sai za mu shiga insha Allahu zuwa ga AdSense account. To already yanzu abin da za mu zo mu yi, mun riga mun gama da wayannan. Abin da za mu zo mu yi da ƙarshe shine za mu zo mu shiga mu je mu set AdSense account. To already ba za mu set AdSense account da wannan shafin ba saboda ba mu da wannan abin da ya shafi domain. To za mu zo mu sa akwai shafin da muke da domain da shi za mu sa, saboda shine za mu yi wannan na AdSense account. To bari mu zo mu zuwa ga AdSense account. Za mu zo. To abin da za mu zo mu yi shine kawai za mu sa Google AdSense. Za mu sa Google AdSense, gashi nan a nan wajen. To sai mu zo mu danna kan Google AdSense. Yana kawo mana Google AdSense, gashi nan abin da ya kawo, yana wannan searching zai kawo, gashi nan a nan farko, gashi nan Google AdSense a nan wajen. To abin da za mu yi, za mu zo mu yi clicking na wannan kan Google AdSense ɗin ne. Idan mun yi clicking na wannan kan Google AdSense, sai ku yi haƙuri saboda yau za ku ji ina cikin gida ne, ana busy, to shi yasa. To sai ku zo ku danna kan get start ɗin. Kuna danna kan get started ɗin nan, already kuna danna kan get start, zai ce ku sa URL na website naku. To shi menene URL? To sunan website naka. To sai mu zo mu sa www.tse.name.ng. To wannan already mun riga mun, sai mu zo mu zaɓa email. To sai mu zo mu zaɓa email. Idan mun zo mun zaɓa email, za mu zo mu sa service, gashi nan. Kawai za mu zo mu sa wannan email ɗin, sai mu zo ku danna yes. Kawai yes za ku danna, saboda nan wajen kawai za ku zo ku danna yes kamar yadda kuka gani, za ku zo ku danna yes, saboda mu 'yan Najeriya haka muke, ba ma karanta wa'insu disclaimer, haka muke kawai duk abin da muka gani yes, yes, yes muke danna, haka muke dama mu 'yan Najeriya. Sai mu zo mu danna save and continue. Idan mun zo mun danna save and continue, wannan muna applying na Google AdSense wadda za a biya mu kenan. To gashi nan a nan ya ce ma ka yi selecting na country ka, sai ka zo ka yi selecting na country ka. Kai ɗan Najeriya ne, Niger ne, Libya ne da sauransu dai za ka zo ka yi search. In kai mu muna Najeriya, sai mu zo in gashi nan Najeriya. Muna selecting Nigeria, zai kawo mana wa'insu terms and condition. Sai a nan ma sai mu ƙara sa kawai click. Haka da mu muke Najeriya, duk abin da muka gani kawai haka muke daddanna mu kawai mu wuce, mu burin mu ga mun daddanna mu yes kawai muka sani. To gashi nan already abin da yake yana kai mu zuwa ga dashboard. Gashi nan a nan ya ce mana get started. To za ka iya next, next ka ga yanayin abubuwan yadda suke tafiya. In ka so kawai za ka danna gashi nan get started. Kana danna get started zai ɗan kawo ma haka. To zai tambaye ka individual ne. To kar ma ku damu da wannan, gashi nan zai kawo ka komai da sunanka. Zai ce a nan line 1, zai ce line 1 a nan wajen, sai ka sa, bari mu ciccika kawai da wani address a nan, sai ka ciccika nan sunan line 1 naka, address na biyu, wannan kuma kawai ka sa bus stop kawai. Ko mene ni dai ma na riga na sa kawai. Sai ka zo nan wajen zai tambaye ka phone number is optional. To bari mu cire phone number saboda muna da daman account da wannan. To sai ka zo ka danna nan postal code, gashi nan yadda ke gani nan garinka, gashi nan city da kuka gani nan gari, nan kuma za ka sa sunan bus stop, nan line 2 address naka. To gashi nan a sama kuma da kuke gani address line 1 shine line ka na farko. Nan kuma gashi nan da suna nan wajen da kuke gani postal code, za ka yi searching na garinku postal code kawai sai ka sa 600 kaza kaza, duk ma yanayin postal code na garinku. Sai ku lura wannan abin ba a san mistake. In garinku kamar yanzu Kano ne, za ka sa Kano postal code, in kai searching zai kama. To sai mu zo mu yi save, mu danna submit a nan. Muna danna submit zai kai mu zuwa ga wannan dashboard ɗin. Gashi nan already sun ce mu yi copy wannan. To sai mu yi copy. Idan mun riga mun yi copy na wannan clipboard ɗin, Sai mu zo mu shiga, mu dawo zuwa wannan Blogger site namu. To bari mu koma zuwa Blogger site namu. To ga mun kusan zuwa wajen aiki ɗin. Bari mu dawo zuwa Blogger site namu, sai ku ɗan yi haƙuri za mu. To already ga muna cikin Blogger site. Abinda za mu zo mu yi na farko, sai mu zo wajen themes. Gashi nan theme a nan wajen da kuke gani. Theme, kowa ya san dai wajen theme. Za mu zo mu yi clicking a kansa. Muna clicking a kansa zai buɗe mana. Sai gashi nan wannan arrow ɗin da kuke gani, gashi nan wannan kamar za ka canza theme, sai ka zo ka danna kan shi. Kana danna kan shi zai nuna ma gashi nan edit HTML, gashi nan edit HTML. Sai ka zo ka danna, saboda wannan fa aiki ne an kawo kusan rabi. Wannan kawai dai za mu sa code ne saboda mu ƙyale, ba wani aiki bane da yawa. To gashi nan ya riga ya kawo, gashi nan. Sai ku lura saboda na san cewa yau tambayoyi zai yi yau. To sai ku duba a nan wajen. Kuna shiga gashi nan a nan wajen, gashi nan a nan ya nuna muku head, head, head a nan wajen, wajen header ɗin nan. To gashi nan already header ɗin nan wajen, sai ka zo ka danna, ka danna, ka danna gefensa. Gashi nan kun ga wannan rubutun, sai ka ɗan sa arrow ɗin nan na wayanka, sai ka danna ka matse. Idan ka danna ka matse, kun ga ya ce ku yi pasting na wannan code ɗin already. To mun riga mun yi pasting, sai ka zo sai ka sa save. Gashi nan arrow saman ne za ka zo ka danna, sai ka zo ka sa save. Gashi nan ya ce update successful. To mene, mun riga mun gama. To sai mu koma zuwa ga AdSense account namu. Za mu koma zuwa ga AdSense account namu. To za mu zo mu ce musu shin wannan abin da suka ba mu fa yayi fa, za mu ce musu. To sai mu zo zuwa ga Google AdSense. To ina ji baya baya za mu yi kawai sabida. To gashi nan muna dawowa zuwa AdSense account namu. To wannan shine dama inda suka ba mu code. Sun ce idan muka je muka sa code ɗin, sai mu sa musu "I have pasted the code into my site." Sai ka zo ka danna done a nan wajen. Idan ka danna done a nan wajen, gashi nan zai ce ma looking for code. Kaga ya ce this code is missing or incomplete. To in ka riga ka zanna, zai ce ma kawai ya riga yayi, sai ka zo ka danna kan got it ɗin nan. To ni bana so na danna kan got it ɗin nan sabida ina da issue, ko da yake ma ba a site ɗin mun manta ne, ba a site ɗin muka sa ba, shi yasa ka ga. Amma gashi nan zai ce ma the code was found. To sai ku zo ku danna kawai kan got it ɗin nan. Kuna danna kan got it ɗin nan zai nuna muku abu kamar haka. Bana so na danna kan got it ɗin nan. To already kana danna zai ce ma ka danna kan got it ɗin nan. To amma ba za mu danna kan got it ba saboda idan na danna zan kulle ɗayan account na na AdSense. Za su iya kulle mun, za su ce mun cewa na account na biyu. To bari in zo in kun danna zan nuna muku me site ɗin yake nufi da zai a nan wajen. To bari in duba muku wani site a nan wajen, in ya so sai in nuna muku example. To bari in nuna muku wani site da an yi applying nasa already. Shi kana danna kan got it zai kawo ka kamar haka. In dai ka danna wannan ya ce you need to fix something, yawwa. To kun ga wannan in account naka ya zama biyu, kun gani already za su tura maka su ce you need to fix something. To sai ka danna. In wani lokaci ya nuna maka gwanda da ya nuna haka, saboda waƴansu lokutan za ga mutum sun mai complain haka kawai, in ya shigo sai ya danna submit application. In sun tura ma fa kenan, saboda akwai waɗanda suke applying wata rana. Kun ga kamar yanzu ga abin da muka je muka yi copy muka sa a site namu. To already yanzu ku ɗauka mun riga mun je mun yi copy already, da mun riga mun yi copy, sai mu zo mu danna I have pasted the code, sai ka sa done. Za ku ga ya ce the code was found. Kun gani, the code was found. Sai mu sa got it. Muna danna got it a nan wajen. Muna danna got it a nan wajen, already abin da zai kawo mu gashi na ya ce haka: this usually take a few days, but in some access it can up to 2 weeks. Will notify you when everything is ready. To ka gani wannan za su ce za su yi contacting naka, za su yi review na site naka nan da sati 2. Idan sun ga site naka akwai content, ba irin kawai kana ɗaura hoto ba. In kawai hoto kawai kake sawa, na ga wayansu suna sa hoto kawai, wayansu kaza. In dai kana sa hoto kawai da sauransu, ba abin da za a sa yi a ɗauke ka, ko kuma kana ɗaura abin da ba su dace ba. Ana so ne text kamar haka. Bari in ba ku example, in nuna muku yanzu example text ɗin da ake so mutum ya zamanto cewa ya yi rubutu mai kyau, kuma ba wai ya je ya sato daga site na wani ba. To bari in je in ba ku misali kamar haka tukunna. Bari in ba ku misali kamar haka. Already yanzu a nan wajen, yanzu a nan wajen.
Bari mu baku misali a nan wajen kamar yadda kuka gani cewa yanzu bari mu baku misali. To nan bari mu shiga wannan posting na farko. Muna shiga posting na farko, bari mu shiga posting na farko. Muna shiga, za ku ga yanayin text ɗin da aka yi daban ne. Kun ga wannan iya, kun ga wannan ba iya photo ba ne. To kun gani gashi nan har da rubutu. Kun ga rubutun akwai su comma da su paragraph da sauransu. To haka ake so ka yi a site naka, saboda wadda ko da Google AdSense sun yi review za su iya accepting na site naka, ba wai kawai gwatsam gwatsam haka za ka je kai ba. Insha Allahu wannan shine hanyar da za ka samu AdSense yi approving naka. To akwai wata hanyar AdSense wadda shi kuma wancan zai yi matukan shi ma taimaka mutum a ta wajen shi ma AdSense ta yi approving nasa. To amma kuma wancan ina ji insha Allah mu bidiyon mu a nan ya tsaya, ko za mu ce idan mun duba za mu iya yin daga baya. Ina ji wancan za mu zo mu yi daga baya, shi kawai ko ta group kawai za mu tura muku, saboda ba wani abu ba ne mai yawa. Kawai za mu tura muku yadda wancan su kuma AdSense. Bari mu dawo baya. Bari mu dawo baya zuwa ga AdSense account. To bari mu dawo baya zuwa ga AdSense account. To gashi nan already da kuke gani nan AdSense account. To yanzu sai mu zo mu yi review. Kun ga gashi nan sun ce za su yi review wajen, gashi nan nan ADS. To haka ga wayannan ADS ne wadda site namu za su ƙoƙari za su ba su. Ko in sun yi approving namu, za su cewa sun yi approving na site namu, za su ba mu yanayin yadda za mu dinga sa talla da sauransu. Za su kawo mana site haka wadda za su ce za mu je mu sa talla, gashi nan da saura su. Za ku dinga gani, kun gani yanayin tallan gashi nan akwai display, akwai navigate da sauransu da dukka wani abu da kuke tunani. Kun ga nan wajen da sauransu dai. Wannan in dai sun yi approving naka already, ko da ma baka ɗaura ba, already in sun yi approving naka kawai za ga suna sama auto talla kawai. A nan wajen gashi nan za ku gani akwai wajen payment a nan wajen. Gashi nan nan wajen payment, bari payment ya buɗe, za ku ga yanayin yadda shi payment nasa yake. Na wajen payment ne da sauransu dai kawai. Ka zo nan home, za ka iya dawowa home ka koma, kana koma home. To wannan shine account na AdSense yadda kuma ake applying na AdSense. Insha Allahu wannan bidiyo ina ji sai mu ce sa hankali, saboda bidiyo yayi tsawo ne da za mu nuna muku ɗayan wancan hanyar. Daman shine muka ce wannan darasin mu na ƙarshe wadda, amma akwai sauran hanyoyin da ake biya wadda shi ba sai ka jima ba. AdSense suna biya ne sai ya kai ƙarshen wata, ko da kuma wadda in dai kuɗinka kamar ya kai $5 za ka iya requesting kawai za a biya ka, ba sai ya kai ƙarshen wata ba. To yanzu bari mu duba wani site na ɗan uwa wadda shi wancan shi kuma tallan can na wancan kamfanin ba AdSense account ba ne, amma bari mu je mu duba me sunan site nasa. Bari mu je mu duba a site nasa in na ɗan manta, bari dai in binciko. To site nasa ne shine kamar haka: ohnovels.com.ng.name.ng. To sai mu zo mu yi searching a nan wajen. Muna searching, gashi na riga ya buɗe mana cikin site nasa. Kun ga wannan talla ne ake sanya, kun gani wannan talla ne, mutum zai iya skipping da sauransu. To yanzu wannan shi already a ce yana samun mutane aƙalla a wata suna kai mutane 50,000 ko kuma 100. Yadda wayansu ba su san ya ake share. Kun ga yanzu wannan talla ne da ake sanya mana. Kun ga shi yanzu already kawai in yana samun visitors ba shi da wani damuwa. Kawai wannan shine ɗayan tallan wanda nake gaya muku cewa account ɗin da ba sai ya kai ƙarshen wata su suke biya ba. Da kuɗinka kawai ya kai, za ka sa nawa kake so kawai, in kuɗin kai kawai a biya ka, baka da wani matsala da su. Wa'innan su ne hanya tabbatattu wadda aka tabbatar da mutum ya je yana wa'insu platform da wa'innan su ne hanyar da za ka samu alheri kuma ka ci halal naka. To ka ga wa'innan su ne hanyar da ya kamata 'yan uwa daman a ce an bi. Saboda mu insha Allahu ina ji darasinmu ya tsaya a nan wajen. Darasi kawai na gaba za mu nuna muku yadda ake sign up na wannan account ɗin, shi bayi da wani wahala. Kawai za mu nuna muku sign up na wannan account ɗin. In ka je ka yi baka da wani matsala. Yanzu za mu shiga darasi insha Allahu na gaba, za mu zo mu yi darasi kamar yau Lahadi, ran Laraba za mu shiga darasi na fara application, sai kowa ya shirya. Sabida yanzu haka duka wadda ƙarshen bidiyo, to duka wadda bai sa template ba ko domain sai ya yi magana. Akwai template premium wadda za mu siya mu sanya mu sa masu dark mode da sauransu wadda ya kamata.
Saboda ko da Google sun zo sun ga template naka, idan ba premium ba, gaskiya ba sa yawan approving, saboda yawanci sun san masu template ɗin akwai aikin da ake a ciki. Ko da Google sun shiga, za su ga ba content cikin site naka. To yan uwa, dukkan wani mai tambaya zai iya mana tambaya ta group insha Allah, saboda na ga bidiyon ya yi nisa, ya kai kamar minti 20. To masha Allah.